Yanzu kamar Nijar, shugaban ƙasarsa ba na soja ba ne? Idan misali ya fito zai zo taro, zai ɗauki bindiga ya kare kanshi ne? Sojojin gefen shi za su kare shi. An gane Hausa? Ba wai ai dan bai iya harbi ba ko? A ce general bai iya ba? Yawwa, amma su ne suke da alhakin su kare shi. Shi ya sanya ma kaji Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab. Baka kasance kana karanta wani littafi kamin Alqur'ani ba. Amma wani guri sai Allah kuma ya ce annabi yana karanta Alqur'ani. Wani littafi ake nufi a can kamun Alqur'ani, amma shi Alqur'ani rasulun minallahi yatlu suhufan mudahara, manzo daga gurin Allah yana karanta muku takaddu tsarkaka. An gane Hausan? So da haka annabi magana a ce wai bai iya karatu ba ko bai iya rubutu ba, ba haka kalmar ummi take nufi ba. An gane Hausan? Yawa, kalmar ummi a ce annabi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ai astaghfirullah, babu yanda za a yi rashin iya karatu da rashin iya rubutu ya zamanto ɗaukaka. Ba zai yiwu ba, sai dai baya yi. Shi sanya ma dan Allah ya warware duk wannan magana sai ya ce rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara fiya kutubun qayyima. Shikenan, manzo daga Allah yana karanta muku takaddu masu tsarki. An gane Hausan? Saboda haka Alqur'anin nan da kake gani yanda yake, to haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi. Domin mu a matsayin mu na musulmi dole mu yadda ba abin da zai iya shafa Alƙur'ani na kuskure ko na ɓata. Domin mai Allah maɗaukakin sarki ya ce, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ma ke da alhakin tattara Alƙur'anin ba. Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Mu ne muke da ikon mu tattara shi mu tsara shi. To amma za ta tattara tsara, wa ke magana da Allah, wa ke da saƙo daga Allah? Sai manzon Allah. Saboda haka shi ne zai ce nan farko kaza, nan kaza, nan kaza, duk shi ya tsara. An gane Hausan? To saboda kuma a yaƙin Hudaybiya, sulhun Hudaybiya, lokacin da aka rubuta wasiƙan nan, bayan an aiki sai na Usman ya shiga cikin garin Makka dan ai sulhu. An yadda an zo za a yi sulhu, da aka rubuta takarda, an rubuta Imam Ali bin Abi Talibin alayhi salam ya rubuta takarda. Da ya rubuta sai ya sa Muhammadu Rasulullah. Da ya sa Muhammadu Rasulullah sai suka ce a suka karanta, ai mu ba mu yadda ba. Ai da mun yadda kai Rasulullahi ne, ai ba za mu hana ka shiga kai umara ba. Mu ba mu yadda kai manzon Allah ba ne. Sai ya ce manzon Allah ya ce to shikenan a goge. Aka ba Imam Ali alƙalami da tawada ya dangwala, hannun shi ya ta rawa, saboda yana ganin ba ƙaramin laifi ba ne ya goge Muhammadu Rasulullah. Sai manzon Allah ya anshi alƙalamin sai ya goge Rasulullah, sai ya sa bin Abdullah. To in bai sani ba zai gane gurin? Yanzu tsakaninmu da Allah nan da muke nan, sai a baka wasiƙa da yaren China a ce ka rubuta, ka nuna inda aka rubuta Yakubu. Kai Yakubu za ka yi nuna? Yaren China ko yaren mutanen Japan, irin rubutunsu, ko irin rubutun mutanen India ko Bangladesh, ba za ka gane ba, saboda ba irin rubutun da ka sani ba ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai bai iya rubutu ba ne, a'a baya yi, saboda yin rubutun da yana yi kamun lokacin, to da ya zama su waɗannan za su ga ce a ai manzon Allah dama ko yayi. Shi ya sanya Allah bai ba shi dama yayi ba. Akwai wani littafi da wani bature ya rubuta, na taɓa ganin shi a airport ɗin Dubai na duty free. Wallahi har na fanshi littafin, kawai ni dai sai zuciyata gaskiya ta kasa natsuwa. Sai na koma shagon na ce ma mai wanda ke abin nan ɗin littattafan, kashiyar, na ce mai da Allah ya haƙuri, na ɗauki littafin mistakenly, ba shi nake so ba. Na nuna wani, aka yi cancelling wannan, na cika kuɗi na anshi wani, gashi can na Hugo Chavez. Saboda shi wanda ya rubuta, wanda na ɗauka ɗin, wai ya rubuta littafi ne akan waya ba annabi, sai ya sa ma littafin suna The Illiterate Prophet. Ma'ana illiterate fa a kalmar abin nan turanci jahili kenan. Kai, na ga littafin nan ni dai gaskiya ba zan iya riƙe shi ba, sai na koma na canza na an so wani daban. To so da haka manzon Allah ba bai iya rubutu ba ne, a'a baya yi. An gana Hausa? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam yake cewa ayaman ya manzan Allah, ya kai wanda man azaqnahu halawata shukurana, wanda muka ɗanɗana mushi daɗin godiya ga Allah. Daɗin godiya ga Allah. Ita godiya tana da wani daɗi, ba kowa ya santa ba. Shi ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya kira kanshi da suna Shakuru Bayan ya kira kanshi da wani sunaye daban-daban na mai ansa ya gode. So da shi Ashakur shine wanda za a bashi abu kaɗan ya godiya kamar an bashi mai yawa. Bahaushe yana wani karin magana ko yana cewa maraina kaɗan ɓarawo. Inda za a ba mutum kyauta abu kaɗan ya raina, to kaɗan ya rage ya sata. In ma ya ɗan ga wani wasarere haka, zai ɗan iya yin wub da abun ya ɗauka ya tafi. Saboda haka manzon Allah shakuran ne, mai godiya ne ga Allah. Matarsa Ummul Mu'minin Aisha take cewa in manzon Allah ya tashi yana sallah da daddare, yana sallah, yana sallah, yana sallah, sai da zo da ce, "Ya Rasulullahi, wai shin ba kai bane Allah ya saukar da inna?"